Wanda zai gaya mashi magana. Ya je mu.
Baba.
Eh.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ni wannan ma da kai mun wallahi ya wadata. Na gode da ka ɗauke ni a matsayin na ɗa da uba. Ka bar ni in tafi. Wannan mutumin ko mun je ba zai bar ni in zauna a gidansa ba. Dan Allah baba.
Ha, ba abin ja ba ne. Ba abin ja ba ne. Riƙe kanka. Ka riƙe?
Na riƙe baba.
Tun ni ma banza ne, ni ma ba kowa ba ne. Je kana zaka.
Baba.
A haka ne mana ka mai da ni banza. Rashin tayi yake sa karin bebe yake bata.
A'a baba.
Yo haka ne mana sai da muka shigo muka ciwo tafiya muka kama hanya muka taho sai daga gida ga gida za mu je, sannan ka turje ka ce da ni wai ba za a je ba, in an je ma ba zai yiwu ba. Ni ne zaka ga wannan zancen?
A.
Wato na zama hoto.
A. Ba haka nake nufi ba.
To ba haka ke nufi mu ƙara samu ba tsoro ba.
To.
Ka zancen wofi. Ni za ka wannan magana.
Ai wato Gabe, wato idan watan nan ba mu samu ruwa ba, za mu samu.
Gaskiya malam, ƙwara a yi ruwan nan ko ma samu ɗan ji sanyi-sanyi, zafi ka rasa inda za ka sa ranka.
Ai tunda kika ji zafin nan ya tsawaita, to tabbas za mu samu ruwa nan kusa.
Allah malam, Allah ya kawo shi.
Amin. Amin. Ai wato in baki labari. Bana ɗin nan na ci burin noma.
Ka ga yadda damunar bana ta kaya kenan, abubuwa sun yi daraja.
Ai wato wallahi in ga miki. Bana ɗin nan in Allah ya yarda babu abin da ba zan shuka ba.
To, babban magana. To Allah ya nuna mana ba.
Amin. Amin ya
Salamu alaikum.
Sallama fa ake.
Allah. Allah ka tamu ji.
Salamu alaikum.
Sallama ake.
Kin ga? Dama fa aka ce za a fara raban taki. Ina ga an biyo ni har gida ban ga ta zama ba.
Ah, to tashi ka je.
Yadda na ci burin noman nan. Ai ka dan jin karɓa.
Ni ma bari in kankanta.
Jibga bakin aiki. Ah, jibga bakin aiki. An fito?
An fito.
Jibga bakin aiki. Na da luba ture. Ba gaba da gaba ba, ko ta bayan ma sai an shirya. Ai magana. Eh.
Ai ina ciki.
Kana ciki, yaro ne na haɗu da shi. Sai na ce shi yaya aka yi ce da kaya zai tafi duniya ka koro da ce kai kai muna nan ba zai yi ba. Shine na kamo hanya na dawo da shi. Shine na zo na kai, wallahi kaka ƙara irin abin da kai. Ka gane ko? Ka ga na da kai yanzu in ka sake yin wani abu irin wannan ni da kai zan hukunta ka. Lalata ce ja'irin banza mara jin magana. Ina da lamar shiga ciki.
Ah, ɗan dakata. Akwai mutuntaka da girmamawa da mutunci a tsakaninmu ko?
Yau ba shi yasa ba. A ai magana?
To, abin da nake so da kai.
Na'am.
Don Allah Malam Sule.
Eh.
Don Allah na roƙe ka. Ka fita daga cikin wannan maganar, ba hurumin ka bace.
Tashin hankali rigima ya zo tsakanina ne da kai haka ke cewa cire hannuna a cikin ba hurumi na ba ne. To ni abin da tunani ɗa na kowa ne, ɗai ɗanka ɗana ne. Ko yadda muke tare da kai.
Haka.
Ya kai mana haka.
To shikenan dai. Ya isa, na ji. Kamar yadda na roƙe ka a baya, ina ƙara roƙonka. Ka yi haƙuri ka cire hannunka daga maganar nan. Ɗa dai nawa ne ko? Kuma gida ma nawa ne. Shikenan. Yi abin da na ce kenan. Allah
Eh. A ta kai. Haka nuna min da wai ɗan naka ne. Waye naka ne naka ne. Naka ne. Ban ce kuma komai ba. Na gode Malam Audu. Allah saka da alheri. Ni ta niki na yi abin alheri amma ga abin da ka biya min da shi. Haka na ga min ɗan naka ne. Allahu akbar. Eh. Lallai. Ta kuma.
Zan koma daga ciki.
Malam Audu.
Shin bayan abin da ka ga mana akwai wani abin ne daban?
Wallahi babu komai.
Amma yi min haka. Yanzu yi min haka. Duk da haka ba zan bari ka bi duniya ba. Zo mu je gidana. Zo mu.
Salamu alaikum. Shi kenan yanzu a ce mutum ba shi da iko kenan a cikin gidansa kenan. Eh?
Malam kai da waye?
Ni da wancan shashashan mana Malam Sule.
Malam Sule dai naka?
Shi man.
Me ya haɗa ka da shi kuma na ga duk garin nan baka da aminin da ya wuce shi?
Wai ya fito ya tuso yaron nan, wannan yaron a gaba, wai bai kamata in kore shi daga gidana ba, ya kamata in mai da shi.
Zama yanayi jimiri haƙuri.
Amma wasu mutanen sun iya gulma da tsugudidi. Shi kenan kai da ɗanka baka da iko da shi?
To na kore shi ɗin, duk abin da za a yi a zo a yi gani.
Na ji ana ta kwaɗa sallama malam, na ɗauka ko masu rabon takin ne har nake ta marmari za ka karɓo mana takin gona?
Wallahi da na
Au da magana ma zaki? To wallahi idan kika kuskura kika ce a zaki ga yadda zan miki. Sha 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 wofi kawai banza. Ki ƙetare dokar ki gani, ki ga yadda zan kwashe da ke a cikin gidan nan.
Rabu da ita, fitsararriya mara kunyan banza mara kunyan wofi.
Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri.
Yanzu kawai shi kenan ni bani da 'yanci a cikin gidan nan kenan.
Ke? Har kina da bakin magana? Kika ƙara buɗe min baki na make ki wallahi.
Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jiƙe, rana ta yi zafi
Sha sha sha.
Allah kyauta.
inuwa kuna ake
Ka san abin da ke so in ga maka? Da nan gidan da gidanku duk ɗaya ne. Ka yi haƙuri ka zauna nan. Duk ya gama abubuwan shi, wallahi zai huce. Duk wannan abubuwan da ka ji zai huce. Idan ya gama ya huce sauransu, sannan sai mu koma a sake. Ba a barin abu haka. Eh, ka san abin duniya duk da kake ganin shi. Wallahi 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 duk abin da gan shi akwai ƙarshen sa. Ko me in ya tafi sama sai ya dawo ƙasa.
Baba, kana tunanin wataran wannan abin gabaki ɗaya zai wuce?
Da sauƙi. Mun da ƙuruciya ma kai naka. Me ka taɓa ganin an yi shi bai ƙare ba? Duk abin da ka gani wata rana wallahi zai ƙare. Ka yi haƙuri ka bari kaman ba a yi ba. Yi zaman ka dan gidan. Gidana ne ko? To ni ba zan yada zumunci ba namu na manya na da. Nan gidanka ne. Saboda haka nan kwantar da hankalinka kai zaman ka. Ba wani surutu ko wani abu dan Allah kar in ji an yi wani magana domin kaga mahaifinka ne. Yanzu a zo a sa kunne a rinka jin me za ka faɗa don ka ɓata mahaifinka. Ka sake dabdewa gaba ɗaya. Duk abin da mahaifi ko mahaifiya ta yi wa ɗanta. Wallahi wallahi barin gama sai dai ɓacin rai kawai. Sai dai ɓacin rai.
Kora fa ka ce?
Wallahi ya kore ni. Babu yanda ban yi da shi ba akan ya bani. Amma gabaki ɗaya ya ƙi.
Amma mahaifinka bai kyauta ba. Sai ka ce ba musulmi ba?
To yanzu me abin yi kenan?
Wallahi ni ma ban san me abin yi. Na rasa yanda zan ɓullo wa lamarin.
Gaskiya dai gara mu samu mafita.
Ko menene ya kamata mu yi na dogon nazari a kai. Bai kamata mu bar abin ya ta kasancewa haka ba. Mu yi tunani mai kyau a kai mu.
Gaskiya dai ya kamata mu zauna mu yi tunani, mu ɗau mataki a kai. Mu ga shin ta ina za mu biyo kan al'amarin.
Ta yaya kuke ganin za a yi?
Ka gane?
Ina jin ka labaran.
Wannan shine abin da nake gaya maka. To kaji.
Wai labaran, ka tabbata abin da kake gaya min gaskiya ne?
Na'am. Haba Malam Audu. Ni ko bana so in kawo maka labari ka shiga yin inda inda. Da idanuwa na gan shi ya fito daga cikin gidan.
Lalle wato Malam Sule ya jawo wa kansa da kansa masifar da bai taɓa tsammata ba. Ni?
To ni abin da yake bani mamaki ma, kaga irin wannan katsalandan din shi zai jawo ya shiga sa iyalinka cikin wani mummunan halin da ya shiga tsakanin ɗa da mahaifi.
To wallahi Malam Sule wato sai na aikata masa abin da bai taɓa tsammani tsakanin da shi ba.
Yayi daidai domin abin da yake nunawa kai baka isa komai ba.
Idan
Kuma haka ne mana. Haka ne.
ah ina abin da ke so da kai daga yanzu zan ɗora
Kai mar. Ha? Na'am. To.
sai abin da ya gani ka bani da shi.
A gaskiya ne ai. Gaskiya ne.
Zan shiga sai mun halabara.
To shikenan. To sai mu haɗu kenan.
Na gode.
Madalla.
Kamalu. Kamalu.
Na'am baba.
Ni ke jin motsin kuma na ji ka shiru. Me kake a bayan ɗarin?
Ina gyara wannan dangan ne.
Kai, kai, kai ma da ƙoƙari. Ai da zan taba shi in gyara. Sai na ga ya rikito mun. In rasa yadda zan gyara shi.
Ni ma na ga ta ɗan fara wannan ne sai na ce bari in gyara.
To ai sai ka haƙi ƙasa sannan ka kafa karan.
Eh. Duk na yi kawai yanzu kafawa zan sai in ɗaure.
To yanzu abin da ke ciki, zan ƙarasa gona, zan ƙarasa aikin na gona.
To.
Tunda ka ce ka kusa gamawa, da ka gama don Allah kai sauri ka same ni a gurin.
Eh. To an gama baba.
Ka fa yi sauri.
Zan zo yanzu insha Allah.
Ka zo ka same ni mu ƙarasa mu abin da za mu ƙarasa mu taho.
To.
To, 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 madalla, madalla.
Sai na zo. Eh.
Gona ko idan har rana ta take, sai dai ka je kawai kafin. Idon gari. Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ganin ka yayi wuya.
Wallahi Malam Sale kai dai bari.
A'a.
Ka san mu rayuwar ce abun sai a hankali.
Gaskiya an ce da ka fara roƙo, na ce a'a. Ba za ka yi roƙo ba.
Ai gaskiya na so ne din amma dai kuma a'a fasa ne ma wani guri muka je ka san irin karin maganar nan.
Kai, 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 kai. Yau. Eh.
Wani in yayi rawa aka bashi kuɗi wani sai ci duka. To ni mari na aka shi zan ci to ba zan iya wannan zagin wani ne ban sani ba ba harka ta bace.
To ya ka gani? A'a. Ai ka daina irin wannan ba kyau.
Wato dama gidanka zan je.
To.
Allah ne sa ba za mu saɓani da kai ba.
Yawwa, ya aka yi.
Malam Sule, duniyan ta da ban tsoro.
Eh. A'a, haba malam. Ai za ka ga muna taka tsantsan. Muke taka tsantsan da jama'a.
Kaga dai kana zaune da kowa lafiya a garin nan.
A'a. Nan to ni ma.
Kuma ana yaban ka.
Alhamdulillah.
To zancen da nake maka yanzu wani gagarumin wato tashin hankali ne ya doso ka.
Eh. Ni?
Eh, na ga in ban gaya maka ba za a iya samun matsala. Kuma tsakanin ni da kai dangantaka bai kamata a ce na gano wani abu ko na ji kyazwa ban gaya maka ba.
Da Allah ina zuwa.
Na?
Ci gaba ga yaman da ya menene ma.
Ina Malam Audu naka?
Ayyo, mutumi amini na zaka ce amini na.
Yawwa, a da ba tunda zan baka labari yanzu.
Me ya faru?
Malam Audu yanzu ina nan yana kewaye gari da ƙaton makami a hannunsa. Yana cewa ya kori yaro kai ka ɗauka ka riƙe
Kuma kana gaya mutanen cewa ya kasa.
Aha.
To.
An yi rashin fahimta.
To, shi da aka yi faɗa.
An yi rashin fahimta.
Yawwa.
Kaga.
Na?
Na tabbatar yan ziga ne. Ai mutumi na ne.
To ko ya ɗau ziga. Ya ɗau ziga.
A ba wani ziga. A yanzu zan same shi a gida.
Eh, ya ɗau ziga. Za ka same shi wataƙila.
Zan same shi?
Eh, ya ce idan ka idansa.
Ba
Idan ka idansa.
A ba komai idan gari ba komai.
Eh, idan ka idansa.
Eh.
To rai zai ɓaci.
A'a.
To shi zan ce to bari in gaya maka.
Bari in biya ta gidan mutumin.
Eh, eh, ala sai ala ka ce daga baki na ka je ka sai.
Na san halin mutumin na. Eh. A haba haba idan gari.
Ka sai.
Eh.
Saboda da abu ne ai. Sai ka
Kamar na kwanaki da ka haɗa rigiman to wannan ai ba ai wannan gaskiya ka faɗa.
yawa, eh, na gode.
Na kuma gode. Zan ganka.
To ban Sulemanu, na gode.
Eh. To bari to ba zan je gida, bari in biya ta wurin shi.
Ala.
Ai mutumi na ne.
Ala, ala.
Ai mutane ba su
Kuna take gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jike. Rana ta yi zafi inuwa kuna babu
Har sai
Ikon Allah.
mafaki.
Kai. Dan halak.
Alhamdulillah.
Yau fa.
Dama yanzu nan da kake gani nan gidanka na nufa.
Sha. Ai baka sani ba ne.
Eh.
Ai ni tunda aka yi maganar na shaurin su nace to hankali ba zai kwanta ba sai na zo na same ka.
To.
Mutane ne suke ta da ko zance da sauransu.
To. Ah, wato abin da nake so in shaida maka Malam Sule. Tun muna shaida juna da kai, yaron nan da yake gidanka ka sallame shi kurum. Idan ba haka ba duka abin da ya biyo baya kada ka zargi kowa, ka zargi kanka.
Sha Malam Audu. Sha Malam Audu. Malam Audu, ka tuna fa yadda muke da kai. Ka tuna lokacin da za a yi auren uwar yaron nan fa. Ka tuna fa abubuwan da aka yi. Eh?
Haka.
To amma kuma a ce ni au magana nake ne kace haba haka haka? A magana da mutane suke ga mun ya zama gaskiya kenan.
A'a, ina jin kai. Ina so inda zaka sauka.
Oh, ɗanka ne? Yanzu dai abin da kake so kenan.
Eh, haka nake so.
Abin da kake so kenan?
Eh.
To haka kuma.
To, wannan kai ta shafa.
Zai
Abin da nake so ka fahimta, ni sau ɗaya tak nake yin kasheji. Idan ba haka ba kuma duk abin da biyo ba ka zargi kanka.
Ganga ganga ta hura wutar gaba, shekaru da dama har yau ba ta ƙare ba.
Kamar ba komai.
Zama yanayi
Kar ka ɗauki wannan abu ka sa shi a cikin zuciyarka kai.
haƙuri ke, akwai tsanani gaba idan an riƙe, ba albishiri tsakani gora fari yake wuta biyu zafi.
Ni yawa. Ni ko da yawa. Shi ya san yadda muke. Amma ba ku. Allah ya ki so da kai. Duk inda ka tafi Allah na nan. Allah zai taimaka maka. Ma tafiya da
Baba, na gode da duk abin da ka yi min. Kuma ba zan taɓa mantawa da irin karramawar da ka yi min a matsayina. Ban san wane irin farci zan ma ba, amma sai dai in ce na gode.
Suna ganin kayan mu in ban da yaro. In ban da yaro.